Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Magoyan bayan gwamnan jihar Rivers wato Nyesom Wike da waɗanda ya naɗa a jiya sun nuna ɓacin ransu kan matakin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauka na zaɓen gwamnan jihar Delta Dr. Ifeanyi Okowa a matsayin mataimakinsa. Masu biyayya ga Wike waɗanda suka mai da martani jim kaɗan bayan Atiku ya bayyana Okowa a matsayin abokin takararsa sun kori gwamnan jihar Delta a matsayin ɗan siyasa mai fuka-fuki tare da gargaɗin cewa matakin zai yi tsari ga PDP a zaɓen shekara ta 2023. Sai dai magoya bayan Okowa da waɗanda aka naɗa shi a wata tattaunawa daban-daban da suka yi da sun bayyana gwamnan jihar Delta a matsayin ɗan siyasa wanda zai ƙara wa tikitin takarar shugaban ƙasa na PDP daraja. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar wanda ya fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a ranar 28 ga watan Mayu ya fara neman wanda ya tsaya takara tare da shugabannin jam'iyyar ta hanyar kafa wani kwamiti na kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa a ranar 9 ga watan Yuni. Gwamnan jihar Lagos wato Mr. Babajide Sanwo-Olu a jiya ya kaddamar da tare da mika wa ma'aikatan jihar wani gini a yankin Alimosho na jihar. Gwamnan a cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannu Gboyega Akosile a yayin kaddamar da aikin ginin hukumar DSS ya ce babban burin gwamnatinsa shine jihar ta zama ɗaya daga cikin manyan wuraren zama a nahiyar Afirka, aiki da zuba jari. Sanwo-Olu wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatar fadarsa Mr. Tayo Ayinde ya bayyana cewa ginin na DSS na ɗauke ne da kayan ɗaki da kayan aiki wanda suka hada da ɗakunan ajiye abinci, ɗakunan girki, wurin rajista da wurin zama. Ya ci gaba da cewa wannan gwamnatin tana aikin kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro a jihar akan ƙudurinsa na ganin an ɗaga sha'anin mulki wanda ya haɗa da tabbatar da tsaro don zuba jari da sauran ayyukan zamantakewa da tattalin arziki don bunƙasa. An imanin cewa dole ne a bada fifikon saka hannun jari a harkar tsaro domin tsaro su ne aikin farko na kowace gwamnati. Don hakan suna kira ga al'ummar Alimosho da ɗaukin al'ummar Lagos baki ɗaya, musamman matasa, ba su guji aikata laifuka, su haɗa kai da jami'an tsaro da kuma yin aiki tare domin cimma manufa guda, domin tsaro mai nauyi ne na haɗin gwiwa. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Asusun bada lamuni na duniya wato IMF ya ce ana sa ran karuwar ar'awar farashin kayayyaki a Najeriya a shekara ta 2022. A cewar mai bada lamuni, ana sa ran giɓin kasafin kuɗaɗen gwamnatin haɗin gwiwar zai ci gaba da kasancewa da kashi 6.1 cikin 100 na babban abakar samar da ƙasa ta ƙasa saboda tsadar tallafin man fetur da kuma takaitaccen kuɗaɗen shiga na haraji. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa a shafin yanar gizo IMF da aka fitar bayan ganawa tsakanin wata tawagar IMF da hukumomin Najeriya. Mrs. Jasmine Rahman ce ta jagoranci tawagar IMF tare da tarukan daga ranar 6 ga watan 10 ga watan Yuni shekara ta 2022 don tattaunawa ci gaban tattalin arziki da kuɗi na bayan-bayan nan da kuma hasashen tattalin arzikin ƙasar. A cewar Rahman, ci gaban tattalin arzikin Najeriya yana gudana ne ta hanyar ayyuka da noma, inda karuwar GDP ta kashi zuwa 3.6 cikin 100 a rubu'in farko na shekara ta 2022. Duk da wannan ci gaban, ta ce fannin man fetur ya jawo wa tattalin arzikin ƙasa taɓarɓarewa yadda ake haƙo man fetur sakamakon ƙalubalen tsaro da kuma fasaha da ake fama da su. Ta ci gaba da cewa ƙarin hauhawar farashin kayan abinci da yankin da ake yi a ƙasar Ukraine na ta'azzarar da kuma matsalar ƙarancin abinci ya sa hauhawar farashin kayayyaki ya kai kashi 17.7 cikin 100 a watan Mayu, inda ta ce sama da kashi 40 cikin 100 na al'ummar Najeriya na fama da talauci. A wani yunkuri na kawar da lauyukan man fetur da masu ababen hawa ke ci gaba da yi a sassan ƙasar nan, shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari Amince da ƙarin kuɗi da ake biya ga masu safarar man fetur. 'Yan kasuwan man sun sha ƙorafin cewa lauyukan man fetur na daɗewa a Abuja da jihohin Nasarawa da Niger da kuma makwabtanta ta Najeriya da dai sauransu. Sakamakon gazawar da masu sarrafa man fetur suka yi wajen sayan diesel da ake buƙata don tafiyar da manyan motocinsu. Haka dai a cewar su ya biyo bayan ƙarin farashin man diesel ne, wanda a halin yanzu ana biyan su akan naira 850 per lita. Domin magance wannan damuwar, hukumar kula da man fetur ta Najeriya, wato Midstream and Downstream Regulatory Authority, ta sanar a jiya cewa Buhari ya yi la'akari da batun kuma ya amince da sake duba farashin kayan. Shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ya yi nazari tare da amincewa da sake duba kuɗin dakon kaya da masu jigilar kaya domin rage kalubalen da ke tattare da rabon motoci a faɗin ƙasar na NMDPR ta bayyana a cikin wata sanarwa da ta fitar a Abuja. Duk da cewa hukumar ta yi shiru kan adadin kuɗin, wakilai sun tattaro daga majiya mai tushe cewa gwamnati ta ƙara kuɗi don ko ɗaya da goma. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Duniya na fuskantar kasadar haifar da batattun tsara na yara a Myanmar mai dai inda ta ɗauki matakan kare su daga tashin hankali da sojoji ke yi tun bayan da suke ƙwace mulki a watan Fabrairu shekara ta 2021, in ji wani ƙwararre kan wani aikin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman kan halin da ake ciki a ƙasar Myanmar, Tom Andrews, ya ce hare-haren da sojojin gwamnatin mulkin soja ke kaiwa kan ƙananan yara ya nuna rashin amincewa da halin da ake ciki na janar da kuma shirye-shiryen janyo wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ganin ba wahala a yunkurinsu na murmushin al'ummar Myanmar, in ji Tom Andrews. Sanarwar a wannan mako, Myanmar ta faɗa cikin rikici bayan da janar ɗin wato Min Aung Hlaing ya jagoranci 'yan San Suu Kyi tare da karɓar mulki da kansu. Juyin mulkin ya haifar da gagarumin zanga-zanga da ɓoyen jama'a, inda wasu fararen hula suka kafa ƙungiyoyin 'yan tawaye domin yaƙar sojoji. Jenin ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta sanar da cewa Falasɗinawa uku ne suka mutu yayin da wasu 10 suka jigata yayin da sojojin Isra'ila suka kai farmaki kan Jenin a yammacin gabar kogin Jordan da suka mamaye. Kimanin motocin sojin Isra'ila 30 ne suka kai farmaki Jenin da sanyin safiyar Juma'a tare da kewaye mota a yankin Almara da ke gabashin birnin, inda suka yi harbin kan wasu mutane huɗu da ke zaune a ciki. An kashe uku daga cikinsu, sannan na huɗu ya samu munanan raunuka. Kamfanin dillalacin labaran Falasɗinu Wafa ya bayyana sunayen mutanen da aka kashe kamar haka: Baralalu, Yusuf Salah da Late Abu Suru. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana a cikin wani takaitaccen sako da ya cikin harshen Yahudanci cewa tana gudanar da aikin gano makamai daga wurare daban-daban guda biyu, kuma an yi musu lugudan wuta. An gano arba-arban ga sojojin da suka daƙile shirin 'yan ta'adda na kai musu hari, in ji rundunar, inda ta kara da cewa sun gano makamai da suka hada da bindigogi kirar M16 guda biyu da kuma harsashai a wurin. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Masar ta kori Ehab Galal a matsayin kocin bayan wasanni uku kacal da ya jagoranci tawagar ƙasar. Galal mai shekaru 54 ya maye gurbin Carlos Queiroz a watan Afrilu bayan da Fir'auna ya kasa samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022. Amma an kore shi ne bayan da Ethiopia ta kashe shi da ci 2-0 a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka a shekara ta 2023 da kuma rashin samun nasara ta Koriya ta Kudu da ci 4-0. Wakilin hukumar ta EFA wato Azim Emam ya ce sun samu naɗa kociyan ƙasar waje. Masar ta naɗa Galal ne bayan wani lokacin da Pyramids na Alkahira, kuma a bayan ya jagoranci wasu ƙungiyoyin club ɗin da suka hada da Zamalek, El Masry da Al Ahly Tripoli. A wasansa na farko da ya jagoranci Masar a watan Yuni, Masar ta yi nasarar doke Gini da ci 1-0 a wasan neman tikitin gasar cin kofin nahiyar. Ɗan damben boxing na Birtaniya wato Derek Chisora ya ikirarin cewa zai fi kyau Anthony Joshua ya rashin nasara a hannun Oleksandr Usyk ɗan ƙasar Ukraine a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Duo ya yi kama da shirin sake kulla ƙaho a Saudi Arabia bayan an tabbatar da ranar 20 ga watan Agusta don sake fafatawa. Joshua ya yi rashin nasara a gasar cin kofin duniya guda uku da mamaki a lokacin da Usyk ya doke shi cikin kwanciyar hankali a wasanni 12 a filin wasa na Tottenham Hotspur a watan Satumba da ya gabata. Chisora yana tunanin cewa Joshua ɗan Watford dole ne ya yi kasadar fitar da shi inda har zai fice daga karawar da tare da nadama ba.
Inda ya rashin nasara akan maki yana da kyau a gare shi, inda ya yi asarar maki zai buge kansa na shekaru 20 masu zuwa, inda aka buga shi sai a buga shi, ba za su iya komai ba idan aka kai waje da su zagaye na biyar. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai